اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da daren 3 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 2 ga watan 3 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na biyu na tafsirin wannan shekara a cikin wannan masallaci na Sitemer, babban jami'a ta garin Maradi, wanda muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Jiya mun ɗan taɓa bayani kaɗan dangance da abin da ya shafi wani ɓangare na tafsiri, wanda asalin kame da muke bayani kalma na tafsir kalma ne na yaren larabci, daga fassara yufassiru shine mi tafsiran, shine kama abin da ya shahi bayani. In ka komo kuma a yaren larabci tana nihin kamar da muke tana da ta'arifat mabambanta, fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala tare da dalilai da hukunce-hukunce na shari'a. Wanda jiya ba mu samu kai tsaye muka shiga cikin wannan sura mai tarin albarka ba, ita ce suratul kahf, wadda sura ce wadda take ɗauke da darussa masu tarin yawa. Sura ce wadda idan mutum ya bibiye ta zai samu ƙarin imani kan da zai ga gwagwarmaya don addini ya ci gaba, ashe aikin kowa ne, musamman kuma matasa. Shi yasa kahin in shiga cikin bayani kullum ina ga yana daga cikin sharri da wannan turawa suka yi mana shine mi suka yi suka lalata mana matasanmu da yawa. Dan in kana son ka auna Nijar nan da shekara 10, 20 mai zawa, ka san Nijar ya za ta kasancewa, ka kalli suwaye matasa a Nijar. In dai ka kalli matasan Nijar kaga 80% insu suna da addini, to kaka yi shakka insha Allah nan da shekara 20 mai zawa Nijar ƙasa ce ta addini. In kuma kaga saɓanin haka, to wa'anda ka gani su ne kan gaba. In 'yan wiwi ne, in an giya ne, in ɓarayi ne, to su ne. To shi yasa kaga hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam da yake ce ma wani hadisin Ibn Abbas da Ibn Mas'ud, hadisai ne guda biyu, wanda na farko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ma wani sahabi ne wasiya, sai yake ce mishi ka ribaci abubuwa guda biyar kafin biyar su zo. Na daga ciki sai annabi ya ce mishi shababaka qabla haramika, ka ribaci samartaka lokacin da kake jen, ka ci moriya wannan kahin tsuha ya zo muka. Haka hadisin Ibn Mas'ud ya ce kuma ƙahuwan ɗan adam ba za su gushe ba daga gaban Allah sai an ma mutum tambayoyi guda biyar. Na daga ciki sai Allah ya ce samartaka da na baka ina ka ƙarar da ita. Shi yasa ba lokacin wasa ba ne ba.
To su kuma wannan turawa sun yi mana guerre psychologique, shine sun lalata mana tunani. Tunaninmu ma ba namu ba ne ba. Kai in cinye lokaci ban shiga cikin tafsiri ba. Dan yana daga cikin, in kun karanta tarihi lokacin da aka yi colonization, za ka ga an mallaki kakannin kakanninmu, amma da me aka mallake su? Ana zauwa suka zama bayi. A? Sai da aka yi mi? Sai da aka gwabza, aka kashe na kashewa daga cikinsu. To yanzu su da kansu turawan sai suka ga sun yi asara. Na harko sun ɓata lokaci, sun ɓata kuɗinsu, sannan sun yi asarar wasu rayuka daga cikinsu. Ai har yanzu Nijar akwai kabarin turawa ko? A? To sai suka ce gyar in ya kamata ya sauya salo kenan. Wane irin gyar za su yi mana? Suka ce yanzu ya koma yaƙi ne daga nesa. Sannan yaƙin da za a yi ba yaƙi ba ne na makami. A zo a yi yaƙi wanda yake muna gida za a rinƙa mana aiki, kuma duk abin da muke so komi zai tafiya daidai. Shi ne mi sai suka ce su yi gazo fikiri, shi ne su yi gyar psychologic, su yaƙi tunaninmu. To yanzu wannan yaƙin da suka yi na tunaninmu shi ya ba su galaba kan abubuwan da kuka ga suna ta shinhuɗawa. To har yanzu in ba a komo aka gyara tunanin matasan ba, babu yadda za a yi. Don ko wa'annan da suke niyyar gyara, in sun tahi, in ba su sabka ba ma akwai lokacin mutuwa ko? To in sun mutu dai duk ya ƙasa za ta dawo hannun wa'ansu ko? To in tunanin mutane bai gyaru ba, za a koma gidan jiya ne. Duk wannan gyare-gyaren da aka yi cikin minti 5 wani zai zawa ya lalata su. Ba ga shugaban ƙasa Amerika ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ai ko da ya hau baka gani canje-canje ba, da hawan shi. To duka wannan gitsa in dai ba a gyara tunanin mutane ba, ba a tahiya ko ina, to musamman matasa. To ita wannan sura, sura ce wadda take magana, take ba da labarin wasu matasa wanda suka yi gwagwarmaya don addinin Allah, wanda suka sadaukar da rayuwarsu don addinin Allah ya ci gaba, amma sun haɗu da matsaloli iri-iri, ƙarshe da suka roƙi Allah, Allah ya amsa musu kuma ya kawo musu mahita. Shi yasa masu gwagwarmaya da addini ya ci gaba, ku ci gaba, babu asara ko kaɗan sai ci gaba. Ya zamana kuna shirye da ku ƙarar da rayuwarku baki ɗaya kan addini. Mutuwa kan addini ba ƙasƙanci ba ne ba. Haka magabata suka rayu. Sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance yadda wa'ansu suke son rayuwa, to su haka suke son mutuwa. Su da mutuwa da rayuwa wurin su duk guda ne, to haka ake son mai imani ya kasance. To mu da manzo Allah ce a duniya sujul mu'min wa jannatu bil kafir. Ko ba duniya gidan kaso ne ga mai imani, aljanna ce ga kahuri. In an kwatanta daɗin da zaka ji duniya da daɗin lahira, ainihin gidan kaso ne. Ai wiwin nan kana kallo mutane suna naɗawa, an ce haramun ne ka haƙura. Kaga wani ya jawo tiyan shi shakana an binne mun jima muna haɗa miya ba mu san me a ciki ba, tunda dai an ce babu kyau bari mu bari. Ko ba haka nan ba? In ana suware kaga wasu suna ta zuwa, kai da ba a zuwa har a ga kamar ma baka waye ba. Ko? To ai kaga gidan kaso ne. In ka komo kan bin Allah subhanahu wataala, zaka ga duk yadda kake daga lokacin sallah zaka aje da abin da kake ka zo ka yi sallah. To kaga duka aljanna babu wannan. Mata ma no limit ne. Ka je ka kwaso kuma irin wanda kake so. Inna ansha'ana hunna insha'a waja'alna hunna abkara urban atkai. Allah kai mu aljanna. Malam can ke da kwai komi da komi. Matan ma Allah ya ce irin yadda kuke so. Nan duk yadda kake son mace, in ka kalle ta sai kaga to tana dai ta samu karan fursan, bari mu yi maleji hakan. San fursan a bai yiwa. Ko ana samun san fursan malam? A duk sai ka zana irin kiritar inda kake so mace ta cika, sai ka ga ai ba a samun irinta. Amma aljanna fa sai ka saurari wa'azin ƙala rawi ya baka labarin mata aljanna, ya ce sai ka ga wata ka ce Allah wannan, kana juya ka Allah wagga Allah duka ce hada an baka.
Dan su yadda Allah ya tsara su, Allah ya ce mun tsara halittar su tsari cikakken tsarin da la haula wala quwwata illa billah. Kai, idanuwansu sun yi rana haske. Mata aljanna kana kallo yadda jini ke yawo a jikinta. Duka ba ma wannan ne matsala ba, babu kuɗin kayan miya, babu balis, babu goro, ba kyauta inda ka ba Allah. Ai duk balisoshin nan shi ya hana wasu su yi arme malam. Kwarai da gaske, da an cire su matasa diya da sun yi aure. Hatta cikin HDN zaka samu, ni na ga wanda suka ce min malam in dai riƙe mace ne muna da hali, wallahi biyu ma ba ɗaya ba. To matsala ɗaya ce dai malam, kuɗaɗen nan da ake haɗawa dambile ashe a kai da balis da kaza da kaza, su ne ba mu da hali. To Allah kyauta, Allah ya mu aljanna. Kuma Allah ya ce matan sai muka sa su ‘yan mata, babu bazawara, ‘yan mata ne. Sannan kuma Allah ya ce sun ƙware wurin iya soyayya. Nan kuma duk sai ka gama tsaro labari ka ce ta ce da Allah rance tsakaninka da Allah gabanka aka yi. A? Da wahala journée yayi kana tare da matarka cikin gida, journée guda ranka bai ɓace ba, zai wahala. Duka wannan soyayya ta salula rabu da su, ɓata lokaci ne suke ta yi muna kai. A kai da Allah, soyayya ce ake yi, ƙarya dai ake. Kaga mutum ya hana idan shi kwana awa 2 yana hira, shi ba inda Qur'ani ne ma kake to awa 2 ka san dole ko dai ba a yi ƙarya ba sai an shiga cikin shubha. Sai in wa'azi ne ake, da yake kasa akwai ustazai. Allahul musta'an. Suratul Kahf sura ce wadda mahi yawancin malumai tafsiri sun ce sura ce Makkiya. Sai kaɗan daga cikinsu suka ce harkon ayoyinta sura ce madaniya. Har zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'idan jurza, suka ce zuwa nan wurin dai ayoyi ne wanda suke madaniya. Amma magana mahi inganci shine suratul Kahf sura ce wadda take mi Makkiya. Akwai sababin nuzul na wannan sura, duk da wasu daga cikin malamai suna kallon isnadin akwai tadlisanci a ciki. Me ake ce ma tadlisanci? A? Wa ma ata mudallasan nau'ani a tadlis. To bari in sha ruwa. Tadlisanci wannan wani ilimi ne na abin da ya shahi kanikancin hadisi, yadda ake inganta hadisi da sauransu. To akwai tallisanci, sai mutum ya ɓoye, da yake duk da ya ce tallisanci kala biyu ne. Akwai mai an an mu an a nan an wani an wani, sai ka ɓoye sunan wanda ka rawaito hadisin da gare shi saboda ba a karɓa hadisi da gare shi. Kana kallon, kana cewa akwai shi cikin hadisin, hadisin naka zai tashi daga aiki. Akwai kuma ka yi rahar da malaminka wanda ya rawaito hadisin wurin shi. Ya kamata mu tashi mu koyi ilimin hadisi ƙwarai da gaske. To wannan tallisancin watakila ko na yi akwai majhul kaza, majhul kaza, majhul hal, majhul hal, watakila an yi bayanin ma sai so ustazai kawai. To sababin nuzul nata shine Qurayshawa sai suka tada wasu daga cikinsu. Daga cikinsu akwai Nadar bin Haris da Uqbatu bin Abi Mu'ayt, suka tada su suka ce ku je wurin malumman Yahudawa ku kwankwasa mana su, saboda su suke da ilimi da littattafai na annabawansu. Ku je ku ce ga wani mutum ya zo a cikinmu yana da awashi annabi ne. Muna fahimta? Kenan saboda mi su Yahudawa Allah subhanahu ta'ala ya sabkar da manzo a cikinsu, ya ba su littafi tun kahin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai aka ce su je su binciko muna, su ce ga abin da wannan manzo ya zo da shi, menene gaskiyar labari. Wannan ai ba abu ne wanda yake ɓoyayye ko? Hatta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya rinka zuwa cikin kogon Hira ko, aka rinka ya rinka ganin mala'ika Jibril, ganin da bai saba gani ba ko, da ya zo yana ce ma Khadija ta lulluɓe shi, ya ga abin tsoro. Ta ce Allah ba zai kumyatar da kai ba, kaza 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 kaza. Ta ce amma mu je wurin warka ko? A ai malami ne ko? Ya ce to lallai kai ne irin manzan da Allah subhanahu ta'ala ya ba da labari zai zawa a cikin littattafanmu. Kenan wannan ke nuna akwai Yahudawa masu ilimi wanda suke kan addininsu na can da. To shine sai aka ce a je wurinsu a tambaye su dangance da halin da annan Muhammad sallallahu alaihi ya zo da shi. Yanzu da aka zo musu sai suka ce to babu shakka su an sabka musu da littafi. Shi yasa kaga duk wannan Yahuda da Kiristoci sun san labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hassada kawai ta hana su yi imani. Allah ya ce sun san shi kamar yadda suka san ɗiyan cikinsu, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Akwai siffa annan Muhammad sallam, kai har siffar sahabbai akwai cikin littattafansu. To yanzu da suka zo sai suka ce in dai annabi ne da gaske, ga wasu tambayoyi guda uku in kun je ku mai su. Na farko, ku tambaye shi dangance da wasu matasa wadda ƙissarsu take da ban mamaki, wanda ake ce ma Ashabul Kahfi. Ku tambaye su dangance da wannan matasan. Tambaya na biyu, ku tambaye shi dangance da mutunan da ya je bangon gabas da yamma na duniya, shine wa Zulqarnain. Tambaya ta uku, ku tambaye shi dangance da al'amarin rai, ya rai yake, menene rai, a ina yake cikin jikin mutum. Suka ce to babu matsala. Ko da ya zo ya tarda wa'an, suka tarda wa'anda suka wakilta su suka je, da suka zo sai suka ce to shikenan ga abin da maluman Yahudawa suka ce. Sai aka tarda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan tambayoyi. Ka ba mu labari dangance da kisan nan wadda take cike da ban mamaki na matasan nan wanda suka shiga cikin kogo. Sannan kuma ina labarin mutunan nan Zulqarnain, ina labarin rai. Duka suka ma'ana wannan tambayoyin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce musu ku je zuwa gobe ku zo in ba ku amsa. Manzon Allah bai istisna'i ba, bai ce ba insha Allah, sai ce ku je zuwa gobe ku zo in ba ku amsa. Allahu akbar. Ku je zuwa gobe ku zo in ba ku amsa. Maluman tafsiri, wannan kisa da na kawo da yawa, Ibn Jarir ya kawo ta, gashi Imam al-Qurtubi ya kawo ta, Ibn Kasir, tafsir Sa'adi, mahi yawanci maluman tafsiri sun kawo ta, hatta Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya kawo ta cikin tafsirin shi. Sai manzo Allah bai ce musu insha Allah ba, sai da aka yi wurin kwana 15 wahayi ya yanke. To manzo Allah saboda bai ce insha Allah ba, aka rinka yawo da maganganu. To kun ga dai ga wannan daman da suka ba su wannan kesiyon in guda uku, suka ce har in ya ba da amsa to annabi ne, in bai ba da amsa ba to kawai mai magana ne, kusan ya za ku yi da shi. Ga annabi ya ce gobe, har an yi kwana uku manzo Allah bai ba da amsa, kwana 15 aka rinka yawo da maganganu. Da kai ne suka ce to annabtan nan na hwasa, dabi da bince ba in kaso shi kenan kawai ana ta cewa ƙarya nake yi. An ce o Muhammadu ya ce gobe, yau dai gashi kwana 15 abin shiru kake ji, gobe ta ƙi. Sai ga mala'ika Jibril ya zo mishi, Lahiya mala'ika Jibril ce saurara, mu fa ba mu sabka sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Ubangijinka Allah ba mai mantuwa ba ne ba, ba mai rabkana ba ne ba dangance da halin da kake ciki. Aka ja mishi kunne, aka yi mishi gargaɗi da cewa daga yau wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada. Kakka kuskura ka ƙara ce ma wani gobe ka zo zan ma kaza. In ma ka ce, ka ce insha Allah. In haka mance, Allah ya ce wazkur rabbaka iza nasit. Ka tuna kayi magana yanzu ko jiya kayi magana baka ce insha Allah ba, to lokacin da ka tuna ka ce insha Allah. To kun ga tun a nan za mu fara ɗaukar darasi. Na farko wani ɓangare na aƙida shine hadisan da annan Muhammad sallam yake cewa ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Manzo Allah gashi ya mance bai ce insha Allah ba, kuma Qur'ani ya sake tabbatar da cewa in ka mance lokacin da ka tuna ka ce insha Allah. Haka gashi cikin suratul A'la Allah ya ce sanuqri'uka fala illa, za a sanar da kai karatu wanda ba za ka manta ba, wanda za ka mantawa kaɗai sai wanda Allah ya so. Mantuwa wani abu ne wanda in dai kai ɗan adam ne zai iya kama ka, wanda asalin mantuwa kuma abu ne wanda ba a danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai inna lillahi, wallahi Allah ya mantar da ni, kuskure ne, Allah ya mantar da kai ta yaya? A? Wa ke sa mantuwa? Shedan. Gashi can kisa Annabi Musa ko? Menene yake cewa? Wa ma ansani illa shaitan. Ba wanda ya mantar da ni sai shaitan. Muna fahimta ko? To kun ga haka in ka komo suratul duha zaka gani ita ma lokacin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwanakai bai samu wahayi ba, aka rinka yawo da irin wannan maganganun har wata ta zo ta ce, o Muhammadu, shaidanin naka ya waci da kai ko? Shaidanin naka da ke kawo ma ƙaryayyaki ya bar kawo ma ko? Shine Allah ya ce wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai rabu da kai ba, Ubangijinka bai yi waci da kai ba, Ubangijinka bai manta da kai ba. Wal akhiratu khairul laka min al ula. Zamu ji wannan surar zaka ga tana da alaka musamman wannan ayoyin da wannan surar da muke tafsiri. To su ma haka suka rinka yawo da wannan maganganun. Ai annan Muhammad sallam, ai ubangi, ai shiru kake ji kwana 15. To da mala'ika ya zo sai ya ce daga yau doka in ji Allah, kakka sake cewa za ka yi abu bakce insha Allah ba. In ma ka manta ka tuna, ashe mu ma duk abin da za mu yi mu rinka cewa mi insha Allah. In har mun manta lokacin da muka tuna mu ce insha Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abinda muka sayo haru ba shi abin da ba shi ke haruwa ba. Ko bature haka ya ce ko wanda ya san Allah amma ya ce lam propose dear dispose. Kenan kaga naka shiri ne na Allah shi ke da tabbas. Kai ta shiri alman ka saura kwana kaza, ashe kai ba ma da kai ba za a yi. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai ta shiri, in na zama doktor zan yi kaza, zan yi kaza, ashe kai labari ma ne ake yi, baka kai labari. To kaga mutum ya rinka kullun cikin shiri, ka tana mutuwa za ta iya zo ma yanzu. Ki tuna mutuwa za ta iya zo miki yanzu kwatsam. Ita rayuwa musamman ga wanda ya balaga, wallahi kullun ka rinka cikin takwana, kullun ka rinka taka tsantsan, baka sani ba gobe an gani ko ba za a gani ba. Shi yasa annabi ya ce aikin da Allah ya hiso shine aikin da aka dawoma kan shi ko mun karamcin shi. Mu ware wani lokaci na karatun Alkur'ani, mu ware wani lokaci na ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar farilloli ko kuma nafiloli ko kuma wasu ayyuka wanda aka so bawa yayi. Kar karatun boko ya shagaltar da kai da karatun addini, da kayi haka shedan ya samu galaba kanka. Wallahi malam kaga kwana biyu na bar zuwa makaranta ko examen ne ya sanyo ni gaba, yi wancan examen in ha na cikin kabari da ke jiranka, ko wanga ya yi wancan. A?
Amma da yake ci dai yana yawa sai fase gare su ko. Ga examen babba, ai kakka yarda ƙaramin examen ya hana ka babban examen. Wannan da hayaniya ce. Wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'id, kaf komi za a tattarewa, da hayaniya ce. Gaskiya tana nan cikin kabari za a tambaye ka. Ranar lahira Allah zai tambaye ka. To kan wannan abubuwan su shagaltar da mu daga wannan aikin. Muna fahimta yan uwa. Akwai wani Farfesa da ya mutu. Profesa, ka san aboko daga an ce Farfesa to kowa hankalin shi na dawa gare shi, yana kallon wannan. Dan shi Farfesa in ba wanda Allah ya azurta da ilimin addini ba, kallon da yake duniyar ma yanzu in za a wani gyara ya kamata a tattauna da su. A baka ga sai haɗi yake ba. Yana tahiya kamar bai son taka ƙasa, amma daga ya ji kashi zaka ga yayi ban ɗaki da gudu. Al'amarin Allah malam. Ya mutu, an zo a makabarta. Da aka zo makabarta ana rami za a sa mutum. To ka sa akwai ustazai masu tashi su tunatar da mutane ko? To yanzu yana cikin bayani sai wani daga can baya yana ce yana turanci ce no wani kai bare ma an yi asuwa wani in yana ma ka san dan boko kawai ya rikice kallon da yake ai mai da irin wani shikenan. Kawai sai Allah ya kai hankalin shi ga sauraron wannan Ustaz da ya tashi yana wa'azi, ya jawo hadisin Bara bin Azib, hadisin tambayoyin cikin kabari. Ya ce annabi ya ce idan ɗayanmu ya mutu sai Allah ya mai wannan tambayoyi guda huɗu. Za a tambaye kamar rabbuka, ma dinuka, ma amaluka, wa ma za ta ƙul fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum. Waye Ubangijinka? Miye addininka? Menene aikinka? Mi zaka cewa game da wannan ɗan aiken da Allah ya aiko cikinku? Kowa sai wanda ya mutu jur da yabo ne, Allah ya sa mu mutu wannan lokaci. Ka shirya amsa wannan tambaye? Kawai sai hankalin wancan abokin nashi ya dawo ce, Ustaz Silte File, wai magana nan da kake da gaske ne? Ce kai, ina cewa manzo Allah ya ce kana da gaske ne. Sai ce ai ko akwai matsala ce mai cewa wallahi ko duniya ka tambaye prof wani bai baka wannan amsa. Ai an yi asara. Ko duniya abokin shi ke gai Farfesa dan uwan shi, ko duniya aka tambaye shi ba zai ba da wannan amsar ba. Shi yasa zaka ga a irin mataki ne na ilimi in mutum ya kai in babu Allah gaban shi sai ka ga shi yanzu shi yake sama ma kawai dan dai tana saman shi ne. Amma kamata ya sama ma ta yi ƙasa ya bi ta samanta. Muna jami'a wani doktor ɗinmu in ka ce mashi doktor lokacin nan haɗi yake yi. To ni ban sani ba bayan ɗan shekaru shekara 4 da muka rabu da su ashe har ya zama Farfesa. Ashe to shi wanda muke tare da shi ya sani da gangan sai ya ce ya doktor, sai ya ce kai subhanallah ni ya fara mai inda yake shiga ina kallon sai da ya ci mutuncin shi, shi zai ce ma doktor wai shi. Ai kuna mu'amala da su ko? Za ku ga wani kallon da yake kai baka isa ba ma ya tsaya ya saurare ka. Za ka ga ka zo wurin mutum, mutum ne dan uwanka ba hika komi ba amma yana ma wani kallon mai saman ruwa kawai saboda wata takarda da yake da ba a ma sani ba haka ne ko ba haka ba ne. To Allah ya kyauta. To shi yasa ƴan uwa ita wannan rayuwa tana cike da ƙalubale da jarrabobi iri-iri. Kalla hatta manzo Allah ba a bari ba. Aka ja mishi kunne daga yau kai ya ƙara cewa zai aikata wani abu sai ya ce insha Allah. To wannan shine mahi yawancin abin da malumai suka kawo na tafsiri dangance da sababin saukar wannan aya, sababin saukar wannan sura, Suratul Kahf. To wannan ke nuna cewa ashe duk lokacin da kai yunƙuri kan abin da ya shayi haraka addini to ka san zaka haɗu da ƙalubale da matsaloli na rayuwa iri-iri. Haka nan ne za ka ga in kai liman ne wani ya zo ya huska da Allah isauri ba musallama ta shiga ka ba da ce a'a shi ba bai iya shiga ya ba da amma wai har barazana yake ma isauri da Allah ka tsaye da mu tai kai ran da ya banka mana mu ka bar mu mu yi sallar mu.
Za ka ga cikin mutane, za ka yau ko armi ka ji daga an ce Ustaz ne sai a ce Ustaz, Ustaz, ta Allah kyauta. Yarinyar nan muna kallon ki da kike haka, Allah ya kawo miki wani mai mota kuma ki je ki ɗauko muna. To shikenan. Sai a fara ma kwane-kwane, ko ba haka nan ba ne ba? Inda za a shiga ba nan za a hita ba, saboda me? Kawai kai ka riƙe Allah. Haka muke rayuwa yamu yamu nan wurin, duk wanda ke da alaka da addini muna kallon mun ɗara shi a rayuwa. Kawai da muna kallon ko abu aka ganka, a kai Ustaz hada ko abun ka shi, wai Ustaz shi ba mutum ba ne ba. Irin ɗan hira nan da ake wani ya ga kai ma ka kashe kwana kana haba sai ya da mai ƙarfin imani kin sa abun, sai ka je na Allahu akbar, a shahada ustazai. Shi Ustaz ba mutum ba ne ba, saboda me? Kawai yana da alaka da addini. To za mu yi ta haɗuwa da abubuwa iri-iri, wasu abubuwan za a yi dan a ƙure ka ne, kamar yadda aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A haka kuma wani zai rinka fahimtar gaskiya. Lokacin da wani yayi wani abu dan ya ƙure ka, a lokacin kuma wani zai fahimci gaskiyar da kake bayani kanta. To shi yasa mu yi haƙuri, insha Allahu ta'ala muke da nasara. A kaɗa a raya, wallahi har abada ƙarya ba za ta taɓa hawa kan gaskiya ba. Wannan addini na Allah ne, kuma Allah ya yi alƙawalin kare addinin shi. Shi yasa da aka jeho ma manzo Allah wannan ƙalubalen, Allah ya amsa ƙalubalen kuma shi ma ya gyara mishi wani abu, kuma mu ma dan ya zama na gyara gare mu baki ɗaya. Duk abin da za mu yi mu ce insha Allah. Har abin mu yanzu nan ka san musamman wanda suka yi boko zalla cikin mu, har in kana insha Allah sai kallon abin da kai ne kake da iko kai haka rin kauni insha Allah insha Allah, ko ba haka nan ba ne ba. Kuma kalma ne wadda gaskiya ta yi karamcin haɗa a cikin mu. Kawai ta hina kira ka, ta hina aika ma, ta hina ma, ta hina ma, ta hina ma, babu insha Allah. Sai ustazai masu ƙarin imani. To Allah ya ƙara muku imani. To kun ga sai Allah ya sabkar da wannan sura da lafizza wanda suka shahi na harko godiya gare shi da kuma nuna tabbas manzan Allah shi Allah ya aiko shi. Kuma alƙur'anin da manzan Allah yake bayani tabbas saƙo ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ka yi gargaɗi ga wa'anda suka juya baya kan wannan abubuwan, kuma ya yi bayani za mu shi dangance da falala da ke da kwai ga wa'anda suka bi shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wannan sura tana daga cikin surori wanda suke da falala na karanta su. Dama alƙur'ani baki ɗaya cike yake da falala. Muna fahimta ko? To wannan sura tana da wani ɓangare na falala kuma nata na musamman. Yana daga ciki falalar wannan sura shine hadisin Muslim da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mi Suratul Kahf, duk wanda ya karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahf ko Allah zai yi mi, zai kare shi daga fitinar Dujal. Ka san Dujal inna ana ta bayani wani kallon da yake to koko wani sabon rezo ne zai hitawa. Dujal Dujal an ce wane ne Dujal, sai ce to kuma Dujal malam kai baka san Dujal ba, eh bin sani ba, kai waye Dujal? Shi ma kuma bai sani ba. Ina kallon mu dan taba kaɗan maganar Dujal ko mu ci gaba da bayanin mu. A ai kowa ya san Dujal ko? Amma rashin sanin shi yasa wasu daga cikinmu daga an ga wani abu sai a ce Dujal. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisin Muslim ya ce tunda aka yi duniya ba a taɓa fitina mai girma ba irin fitinar Dujal. Sahabbai yadda manzo Allah ya rinka ba su labarin Dujal sai da suka hirgita suka tsorata suna tsoron kai wai ka aje Dujal innan ma ya taho. Annabi ya ce in ina cike ku kwantar da hankalinku zan yaƙan muku shi, in kuma ban nan to ku nemi taimakon Allah. Daga baya annabi ya ci gaba da ba da labarin har yadda ƙarshen Dujal zai zawa. Na farko dai Dujal mutum ne, mutum ne, sannan yana da ido a wani ɓangare, Tsakiyar goshi? To. Shi yasa kenan daga an jariran na wanda suke da ina likitoci, me kuke ce musu? A? Ina likitoci? Jarirai wanda Allah ke tsaro su su zo da wata halitta daban. Da alama babu likitoci ne sai manoma ko? To, Dujel zai zauwa da ido kamar tsakiya misali, za ka ga a ɓangaren hagu yake da ido. Ai wannan yana daga cikin sin na 'yan wannan ƙungiyar ta sihiri na duniya. Wace ƙungiya? Faran mason, masoniya. Ƙwarai da gaske za ka ga suna wani sin na mi haka, su liƙe idon dama ko su bar ido guda. Sin ne nasu. To Dujel mutum ne farko zai rinƙa ma da awa na annabta, ya ce shi annabi ne. Tahiya in ta yi tahiya sai ce shi Allah ne ma. Allah ya kawo shi don ya jarrabi mutane. Shi yasa annabi ya ce na daga cikin falalar suratul kahf, in ka hada ce ayoyi guda 10 lokacin da Dujel ya zo ka karanta, Allah zai baka kariya. To yaya kamarad? Ai ashe nan masallaci ne, ka san can yan sandika su suke da kamarad, mu wanne da firar ko? A ya kamata a bambanta ko ba haka nan ba? Ka haddace, ka iya. Ai ya kamata mu koya, saboda kar Dujel in ya muna bazata. Na daga cikin abin da zai baka kariya in kana Makka ko Madina, Dujel ba zai je can ba. Sannan Allah ya ba shi mu'ujizozi mabambanta, ya zo da jarrabobi iri-iri, zai iya kashewa ko ya raya, zai iya talauta ka ko ya baka arziki, zai sai a yi ruwan sama kuma a yi ruwa, zai je mutum ya mutu ya ce ya tashi kuma ya tashi, duk a cikin shirin shi. To wannan in ya ce ma shi Allah ne, mai zai hana ka yi imani? Koko, amma ka kalla mun za Allah ya yi mana bayani. To ya ce a mutu an mutu, ya ce a yi kuɗi an yi kuɗi, ya ce a talauci an talauci, ya ce a yi ruwa an yi ruwa, ya ce a yi zahi an yi zahi. Ko? Amma kaga in kana bin shari'ar manzo Allah sai ka daga ya zo da irin wannan sai ka ce Dujal ne. Kamar jarrabawar da Allah ya mami, wanda Allah ke ba mu labari cikin suratul Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatin ala wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila bi Babil Harut wa Marut. Kaga wannan maluman tafsiri sun tabbatar cewa wasu mala'iku ne Allah ya sabkar guda biyu a Babila, Iraq yanzu, suna koya ma mutane sihiri, amma sabida sihiri yayi yawa a lokacin dan su gane gaskiyar saƙon Allah da kuma wannan sihiri na kahurci. Bayan an gama sai su ce mi inna ma nahanu fitnatun fala takfur, mu fitina ne, jarabawa ce Allah ya aiko mu kaka kahurta. To Dujal jarabawa ne ga al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tare ko? Sannan kwanukan da Dujal zai yi a duniya, zai yi kwana 40, haka hadisin Muslim ya nuna. Annabi ya ce Dujal zai yi kwana 40, kwanan shi na farko a duniya kamar shekara guda ne. Kwanan farko na duniya kamar shekara guda ne. Kwana na biyu ha kamar wata guda. Kwana na uku ha kamar sati guda. Sannan sauran kwanakai za su yi kamar sauran kwanakai haka. Sannan Dujal zai je ko'ina a duniya banda Makka da Madina kawai, saboda can mala'iku ne bakin frontier. To juha irin fitinar da Dujal ke da. Sahabbai da ana ba su labarin wannan fitinar sun razana, sun ji tsoro, saboda su imani ya hiye musu komi. Mu fa yanzu imanin ba komi ba ne wurinmu, shi yasa ban mai da ma fitinar wani abu ba. Yau sauraron waƙa in kace babu kyau sai a ce Allahu akbar. Ustaz waƙan ma Kai, annan mutanen anya kun bar mutane su huta, ku waƙa ma haramun ce. Ko ba haka nan ba ne ba malam? Shi yasa kaga ai mata ba su cika son ustazai ba. Na malam mu malam mai shago ya ce wata ya ce wance ga yadda kike mace mutamassika mutadayyina, kamata ya wanda zai almanki a ce kamar ki ne. To ta san malam yana alaka da keraye masu daloli, sai tana tunanin cikin wannan alhazan za a nemi wani mai katon ciki a haɗa ta da shi. To ke da aka ce mace mai addini, sai nemi wani Ustaz mai ƙarfin imani irinta. Sai malam ya ce wane, ta ce subhanallah Ustaz, ta ce malam Ustaz, ta ce haba ina ba kisa Ustaz, ta ce haba. Ta ce malam ya ce ke za ki ce wani, ta ce a goya shi za ki ce menene matsala, ta ce haza halalun haza haramun, kullum daga kayi abu cikin gida an ce miki wannan haza halalun haza, kullum cikin gida an ce miki halaka haram. To ita kuma mace a ɗabi'a ta so take a barta ta rinka cashewa, ta rinka holewa yadda ya kamata, ba ta san a ce mata barko kaɗan ko mun girman ta kuma. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Ina mata su ba da amsa, haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Ta san gaskiya ce amma ba ta sa a gaya mata. Ta san gaskiya aka gaya mata amma ba ta so. Kamar sa turare a hita ko ka gani za ta ce da Allah Ustaz ku dan bari wannan, ku bari mu idan murya wannan wa'azin sai ku yi shi daga baya. Na wata ta ce malam na aihu ne ranar Mercredi, to farsike ni madan ce, mijina ma ma'aikacin gwamnati ne, sai muka ce sunan ko muna iya maido shi samedi. Na ce ƙwarai da gaske. Yaya? Na ce to ai ba a yi shawara da ku ba lokacin da ya kamata ki aihu, inda an yi shawara da ku ai da ba a yi haka ba kenan, tunda Allah bai yi shawara da ku ba kuma sai ku yi da ku ga dama. Ta ce aha, na ce eh, tunda tamki ya ce ke. Ko in Allah yana sa ai suna samedi ba sai ya ba ku ɗan samedi ba. Koko tunda ya ba ku shi Laraba ko ke ce sangwar, wallahi sunan Laraba za a yi shi. Sai dai kuma in kin saba ma Allah ki yadda ke ga dama. Muna tare ko? To mu rinƙa roƙo Allah ya tsare mu daga wannan fatanar dujal. Hadisi ya zo na daga cikin malaman mazhabobi ma wasu suka ce wannan addu'a dole ce cikin sallah. Aka ce a suka ce ƙwarai da gaske, me yasa? Suka ce manzon Allah bai taɓa yin sallah bai yi ta ba. Manzon Allah yana cewa ku roƙi Allah ya kare ku daga fitinar dujal a cikin sallah. Duk sallah fa, duk sallah sai manzon Allah ya roƙi Allah ya kare shi daga, to balle mu dada. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnati mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Manzan Allah ya ce kurin kai Allah ya tsare ku. To kai yanzu abin da kake kullun so 17 ba fitina bace ba, ko ba haka nan ba ne ba? Amma hankalinmu duk bai kawo gare mu ba. Wani magani da yake a da bata lokaci ce, wani ma bai iya ta ba. To wannan addu'a ce wadda ita ma take cike da sirrori da alkhairai iri-iri. Kaga kana roƙo Allah ya tsare ka daga azabar jahannama, kana tsoron Allah ya tsare ka daga azabar kabari, fitinar rayuwa da ta mutuwa kana roƙo Allah ya tsare ka. Duk fitinar rayuwa ha kana roƙo Allah ya tsare ka. Sannan uwa uba fitinar mutuwa ta hi komai tashi hankali, baka san cikin wani hali zaka mutuwa ba. Haka nan ne shedan zai iya zawa. Ana ba da kisa na Imam Ahmad bin Hanbal, ƙarshen rayuwar shi shedan ya leko ta katanga yake cewa kai Imam Ahmad ka yi ƙarhi na ka gama da ni, ya ce har yanzu da saura, da kai ne sai ka ce da to kuma Amir in CT an wasa. Haba ma shedan, ai mu ba wasa ba ne ba, duk karatun kaga kana mutuwa ka wannan ka mutu arne shikenan kawai. Kwarai da gaske, a ashe kai yanzu ka yarda ka isa ba Allah ba ne ba. Imam Ahmad ya ce har yanzu da saura. Yana daga cikin sharrin shedan ai wurin mutuwa ya zo ya shirya ma filan daban-daban, ko Allah ya jarabe ka da ciwo a ce ai aljannin gado ne, ai aljannin kaza ne, kai ta bibiyar bokaye ce in kai sai ka tuba, babu gaira baka san wani lokaci zaka mutuwa ba. Haka Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yana yi wata ruqya, Sai aljani ya ce ai zan hita saboda kai babban malami ne mai tsoron Allah, duk garin nan muna ji da kai kaza kaza. Ce kai shedani, ni za ka yaudara, ni wane ne ni? Kawai ka hita dan Allah, in ba haka nan ba mu nemi taimakon shi mu wulaƙanta ka, amma ni in banza ne in wohi. Yanzu da kai ne kake ruƙiya saboda ba koyon ta kai ba, kawai ayoyi ka har da ce. Shedan ya ce to Ustaz, saboda dai universal nan muna girmama ka, kai ne amiru da'awa, kai ne kaza, kai ne kaza, za ni hita saboda kai. Sai a ce Allahu akbar. Daga ranar nan ka zama wani waliyi, ashe ka zama waliyin shedan ba a sani ba, ka ɓace saboda mi? Ka yi ruƙiya ne ba a kan ilimi ba. To hanyoyin da shedan yake shirya mana suna da yawa. To sai manzo Allah yake ce mana kuma mu roki Allah ya tsare mu daga fitinar dujal. Dujal ba karamar fitina bace ba. Kun dai ji daga cikin irin fitintunonin da zai zauwa da su, irin bala'in da zai zo ma al'umma da su. Al'umma da yawa suna bacewa, da yawa suna hallaka. Ƙarshe wa zai kashe dujal? Annabi Isa. A ina? A Sitemar? Da an ce ni ban ga Sitemar cikin hadisi ba, ko ba haka nan ba? A Palestine. Manzan Allah kenan yana son mu da alkhairi, yana son mu da rahama. Shi yasa duk bayanan nan yake mana dan mu kaurace. Kalla hatta examen inda ke jiran mu, wake wani mushe ne saboda ƙaunarka zai ma haka. Ya ce to saboda na ga disal in kai ba yaro mai ladabi kamar ka, dan haka gobe examen inda za a yi ga April in nan, kuma akwai wata question duka maciyar in tawa zan sa ta sassan wannan ke sai in sirkatroben ne, kana ci ta kawai kayi balide. Za a ba haka nan. Amma manzo Allah sai da ya gaya mana ya ce akwai tambayoyin kabari, ku dage. Yace kai akwai hisabi ranar lahira. Babban abin da za a bincika ranar lahira na harko shine sallah. In dai kai fase nan wurin to kai balide duka. Yaya tsakani da Allah ka iya sallah, ina ka koye ta? Ko kawai inna wajadna aba'ana ala zalika ne? Kaga ana sallah Allahu akbar, sami Allahu liman hamda, Allahu akbar, rabbana lakal hamd. Kawai shikenan. Kai yanzu ka mai da hankali, kalli yadda ake ta bin daji ana ɗauka kur, ko ba haka nan ba ne ba, saboda examen. Amma ga wancan examen ɗin an baka sata amsa, ga question ga response, amma saboda rashin rabo sai ka ga me mun ki mai da hankali kan wannan. Wallahi sallan mu cikin 180 da wani abu ba irin ta manzo Allah muke ba. Ai muna karatun sifatu sala ko? Ai ku kuna gani ko duk gabar da aka zo kanta wallahi sai kaga aikin ka daban na manzo Allah daban. Duk gabar da aka zo kanta. Duk gabar da to uwa uba mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk inda ake kurtaje, duk inda ake wani abu, amma saboda tsabin munahici da iskanci sai ka ganta ta haɗe kahuwa mi take wai ta gaji sallah take. Mai imani kuma zaka ga ita ce za ta rinka haɗa salloli. Mata mahi yawancinsu ba su sallah kan lokaci, mahi yawanci sallah azhar ba ana yin ta tun midi wani abu ba. To zaka ga mai imani ita ce za ta yin ta tarazzar karant ko sankant ko katorzar, sauran kuma taran da ya buku sallah asar. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Uwa uba ya ake ruku'in, wai da wani irin kaya ma mata suke sallah. Duka wannan matsaloli ne wanda ga sunan wurin. Ka zo ka bincika ya manzo Allah yake kabbara harama, tamu daban tashi daban, ruku'i fa namu daban nashi daban. Amma sallan nan sai da ya hau munbari bayan ya kammala ya ce inna ma sana'atu haza li ta'lamu salati wa li ta'tammu bi sallu kama ra'aytumuni usalli. Na yi haka dan ku sanya nike sallah, dan ku yi koyi da ni, dan haka ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi. Shi yasa manzo Allah ya ce kun ga wannan sallah duk wanda ya kiyaye ta yana da alƙawari wurin Allah, Allah zai bashi aljanna. Amma in dai mutum bai kiyaye ba, manzo Allah ce to bai da garanti. In Allah ya so ya liƙa mai kashi, in Allah ya so kuma ya mai rahama. Manzo Allah ya ce za a samu mutum yin shekara 60 yana sallah, zai zo Allah ya ce ma bai taɓa yin sallah ba. Ƙwarai da gaske. Shekara 60 bawa na sallah. Ai akwai sahabin Khallad bin Rafi da ya sallah ko Ya zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama, annabi ya ce mishi min irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah dan kai baka taba yin sallah ba. Lam tasaqu fi'l mudari a gaba, irji fa salli fa innaka lam tusalli, kai baka taba yin sallah ba. Sahabi fa waye kai? Mu yanzu nan zaman tahiya in mutum na yi ka gyara mai sai ka ga yana kallon to wai kai waye aiko ka? Ko ba haka nan ba ne ba? Ta komi muna ɗaukar gyara banda harka addini, ta komi ana ɗaukar gyara, komi ana samun ci gaba banda harka addini. Yau in kace mutum kawo in gwada ma wani sabon farfe ya hito kaza kaza kaza, sai ya amsa ka gwada mai ya yarda, ko ba haka nan ba ne ba? Amma wurin sallah in kace manzo Allah yana tahiyya yana kada dan yatsa kuma idan shi yana kallon dan yatsa, sai ce bin taba ji bai wa za a kai ji kai da ba makaranta kake zuwa ba. Ya za a yi kai ji? To kadi ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sahabin ya sake yin sallah, ya zo wurin annabi, annabi ya ce ka koma har yanzu baka yi sallah ba. Sai da ya so kuma ya ce manzo Allah bai iya wata bayan wannan ba, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya koya mini. In baka iya ba ko wallahi ka tai a koya ma kafin lokaci ya kure. Wallahi. Ina dalili? Kai ta wata sallah kai da kanka wata sallah in aka yi da aka ce an baka cewa za ka yi ka gode. A ce mutum ya sallah ce abokina a baka lada ka ce no merci na gode a ƙara. Saboda mi san ba a kyautata sallar ba. Ka kalla manzo Allah ya yake ruku'i, ya yake sujada. Ku karanta sifatu sala na Muhammad Nasiruddin Albani zaka ga kai lalle sallar na ashe ma da hayaniya ake. Ba banza ba muke ta shiga cikin rudani saboda mi sallamu ba irin ta manzon Allah bace ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ya ba mu ikon gyarawa musamman duka ɓangarorin mata da maza, amman sallah da matsala. Shi yasa Huzaifa ya ga wani yana sallah malam yo kasa hakura ya haka ya mishi, wai kai me kake ce sallah ce shekara nawa kana wannan sallah? Yace 40. Yace baba shekara 40 baka taba sallah ba, na rantsi da Allah. To sahabin manzo Allah ne. Yo in ya zo yanzu ba ga Anas bin Malik ne ko wane ne cikin sahabban nan wanda ya yi sallah tare da tabi'ai, yana sallah mai sallah ya tashi ya tayi masaukin shi yana ta kuka, alaga hata malan lahiya yaya mun kaza mun yi kaza, ya ce ina ai an kashe addini me ya faru? Yace wallahi ba ku daidaita sahu irin yadda manzo Allah ya ce a daidaita. Shi yana kallon rashin daidaita sahun bala'i ne. Kam in ya zo yanzu a cardiac zai iqama ne in ya tada ta kace da Allah aboki na barta saboda duk ya rarrabe ta ba yadda za a yi ta tashi sai sabuwa. Amma da haka yana kallon shi yanzu non lahiya lo yake baya da wata matsala. Sannan yana daga cikin mu ketara da gudu labarin dujal ɗin yana da dama. Yana daga cikin falalar suratul kahf. Akwai wani sahabi wanda yake karanta suratul kahf a cikin gidan shi da dare. Kawai sai ji wasu malumai sun ce dabba, wasu sun ce doki. Sai ji kamar doki a gidan shi yana kururuwa yana zabara, ko da ya hito sai ya ga gizagizai ne ya lulluɓe gidan. Washe gari ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ai Qur'anin da kake karantawa gidanka rahama Allah subhanahu wataala. Mun rinka karanta wannan sura. Sannan gashi hadisi ya sake nuna cewa duk wanda ya karanta ayoyi 10 na wannan sura daga rana zuwa juma'a zuwa juma'a, me za a yi mishi? Za a sa mai haske ko kuma za a kankare mishi zunuban shi. Amma muna da sakaci, za ka ga diya daga cikin mu ba su karantawa. Sannan za a kare ka daga fitinar dujal, za a kare ka daga fitintunin rayuwa ma baki ɗaya. Har juma'a zuwa juma'a. Da wasu hadisai wanda suke bayani falala na ita wannan sura mai tara albarka. Mai son ƙarin bayani sai koma ya ɗauki littattafan da muke bayani, duk mahi yawanci sun kawo hadisai da sauransu wanda suke bayani wannan falla. Saboda lokaci mu samu mu shiga cikin shirin ko? Koko, malam. Kamar yadda jiya muka ce akwai surori na Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala Yake buɗe su da wasu abubuwa daban. Wannan sura ita kuma sai Allah ya buɗe ta da mi? Godiya. Miye bambanci tsakanin kalma na alhamdu da ashukur? Ma farq bainihima? A bambancin alhamdu da ashukur, me bambanci tsakanin su? Ko musiba ta samu ana cewa alhamdu, sai aban alheri. Aha, ko duka kun haɗu kan wannan? Ba shakka, musamman Allamatul Usaimin da Abul Izz Al-Hanafi cikin sharhin Tahawiyya, Allamatul Usaimin cikin sharhin Wasitiyya, in muka diba za ku ga yadda suke ƙoƙarin bambance ma tsakanin alhamdu da ashukur. Suka ce ashukur kalma ne wanda yake ƙarƙashin alhamdu. Shi alhamdu kalma ne wanda yake cike da kamala baki ɗayanta. Alhamdu kalma ne wanda mutum yake gai a kowane hali yake ciki a rayuwa, matuƙar musulmi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci halin rayuwa sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal, ko muna gode ma Allah a dukkan halin da muke ciki, amma wa na'uzu billahi min hali ahli nar, amma muna roƙo Allah ya tsare mu daga hali irin halin 'yan wuta. Haka hadisi annabi sallam ya ce, Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo cikin Ahkamul Jana'iz, ko hadisin Muslim in ba na manta ba, ya ce abin mamaki ga mutum wanda yake mai imani, ko rayuwar shi baki ɗaya alkhairi ce. Yace in asabatuhu sarra, in abu farin ciki abin jin daɗi ya same shi, sai ya ce mi shakara, sai ya gode ma Allah. In asabatuhu darra, in fa abu mara daɗi ya same shi, ya yake yi? A sai ya gode ma Allah, ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kun ga shi ashukur kalma ne wanda ake faɗin shi musamman hali na jin daɗi. Shi yasa Allah yake cewa idan na yi muku ni'ima sai ce la in shakartum, in kuka gode mini la azidannakum, zan ƙara muku. In yayi muku ni'ima, amma Allah sai ce in na jarrabe ku kuma sai ku mai da al'amarinku zuwa gare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da wasu suna kallon kalmomi ne kusan guda. To sai Allah ya buɗe wannan sura da gode ma kanshi, da yaba ma kanshi, godiya wadda take babu godiya tamkarta, godiya wadda take cike da siffofi na kamala da na buwaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala aiki ne wanda ya ƙumshi abubuwa daban-daban, da baki ko da zuciya da aiki. Ka ɗauki burus ka ce alhamdulillah, aha, ba dan uwa, alhamdulillah ga baki kawai. Wali imalu, ayi aiki. Sai ka ce to burus ɗin nan dai alhamdulillah tunda ta iso zan kasa kashi biyu, kai kashi biyu, anya ko imani na bai kai na Umar ba. Kai an ce Abubakar ya ba da duka ko bari in ba da duka. Kai me ya same ka da hankalinka bursu in zaka ba da duka yanzu gobe uban wa zai baka? In ka ce ka samu bursu duka amma ka zo ka ga komite na moske ka ce ga su a zo a yi aiki Allah, za a ce ama ruƙiya ka haukace. Dan shi da kanshi limamin zai ce anya kuwa la lahiya yake. Dan shi da kanshi limamin yana kallon imanin shi bai kai yayi wannan ba. To ai haka addini yake. Ba an ce Abubakar ya yi mi ya ba da dukiyar shi duka. Awo, ba mun ce muna koyi da su ba, ba ka iya ba da duka. Ko taimako aka zo daga an buɗe asusun masallaci sai tansiyon ta taso ma. Kaga ƙadago, ɗan baka, dala 10 Allah ya isa. Ina za mu tahiya da wannan dan Allah.
Shi yasa ni ban ma har da in ga ana kaɗa mun wannan asusun ba. Yau dala nawa za a baka cikin wannan asusun? Me ya cikin shi? Me ake samu cikin shi? Ai shekaru ana yawo da asusu malam, in an ɗaga sai kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi ba su taimako addinin su. Haka muke ko ba haka muke ba? A daga an motsa asusun sai zuciyarka ta motsa. Daga an gito da shi ka yi ta huska. In ka daure ka ba da dala 5 ko dala 10 sai ka ce ka gani ko da ban ba da kuɗin na masallaci ba da na ƙara ma ka sai take wallahi. Sai ya yi sati yana tunawa, duk in ya sai ya tuno dala 5 ɗin shi ko dala 20 ɗin shi. Malam koko, ai da yawan ma haka muke. Daga an ci a taimaki addini sai su ga kamar kuɗi ne za su haɗa ma masu kula da harkar addini. To wai in ku haɗa musu ma kuɗin meye matsala? Ku ba su su ci, ba su cancanci su ci ba mutanen da suke ba ku sallah suke kira muku sallah. Ko ba haka nan ba ne ba? Hulla daga an ga kasa sai a ce kai ladan ba, Allah asusu ya cika ko nawa kuke sa cikin asusun? Haka mata ba a bar su baya ba. Matan wannan zamanin kuɗin su daga salula a sai uniform an hiddo. Masu arme sai decoration cikin ɗaki kullum, ta sauya salon, ta sauya kaza, ta sauya kaza, babu gaira babu dalili. A haka ake ko ba haka na ake ba? Amma shi ka ga yadda mata suka taimaki addini. Shi yasa mata ku ɗauki wannan littafin wanda muka zo da shi jiya ku karanta, mazan ma ku karanta. Dukiyar farko da aka taimaki addini ta wace ce? Ta mace ce, Khadija. Za ka ga wata hatta mutu bata taɓa ba musulunci ko dala ba. Balle mata wannan zamanin kuna da dama na ku taimaki addini, kuna da hanyoyi na samun kuɗi da yawa. Ko arme kike ƙarshen mijinki kike, abubuwa da yawa da ya kamata na rayuwa arme shi yake yi, to ke kuɗin ki sai ki taimaki addinin ki da su. Shi yasa da muka ƙi sa kuɗin ta hanyar taimakon addinin Allah sai muke sa su ta hanyar da ba su ma amfanar da mu. Sai mu ta zuba mu mega, mu ta shiga TikTok ko ba haka nan ba da Facebook. Ka Allah tsine mai Airtel, jiwa kuma munafiki gobe sai ya sa. Koko ka ce barayi ne kuma gobe sai ka to ba dai ka ki ba Allah ba, insha Allah nan za su yi ta tahiya. Baki ida sayan wannan shadda ba a ce ga wata ta hito, haka haka duk sai mutum ya kare rayuwar shi bai ma addini komi ba. Umar fa ya raba dukiyar shi biyu ya ba da rabi. To mi koyi da su mana. Wallahi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce har abada taimako sadaka ba zai taɓa rage dukiya ba sai dai ya ƙara ta. Da yana ragewa ko da dukiyar Usmanu da Abubakar da ta ƙare. Dukiyar duka suke badawa don addini. Sahabbai sun kasance suna takara tsakaninsu ne ma wurin taimakon addini. Abubakar bai ma san Umar yana ce yana ƙoƙarin ya wuce shi ba. Mun kuma yanzu nan daga an wuce da asusun masallaci in ka ba da sai kaga ka wani yana da imani. Ka dala 20 ce wallahi ya ba da. Abubakar ya zo, annabi ya ce, Abubakar mi ka baro ma iyalanka? Ya ce, ya Rasulullah maganar dukiya kaf an kwashe an kawo ma addinin Allah. Kyau. Sai ga Umar, Umar kai fa ya ce, ya Rasulullah dukiya biyu aka raba, aka ba addinin Allah rabi, aka bar ma iyalai rabi. Manzo Allah ya ce Allah ya sa albarka. Abubakar, haba malam. Shi yasa cikin addini in dai ana maganan maza, in dai ana maganan maza daga an zo ga Abubakar a jalayi. Man ya iba hwari. Shi yasa wani mawaƙi ya ce wacce zuciya ce za ta ce tana ƙin Abubakar? Duk zuciyar da ta ƙi Abubakar ya ce kakka ce musulma ce, don ku ta ƙi mai Makka. Haka nan ne? Ha ba malam. Wahayi aka yi Allah ya ce a gaida Abubakar. An tambayi annabi duk duniya wa kai so? Ya ce Aisha. Cikin maza ya ce babanta. Mutuwa manzo Allah za ya ce a ɗauko shi sai ya zo masallaci. Lahiya sallama baka iya, ya ce sai an zo masallaci. Lahiya ya ce ba zan mutu ba sai na ga alhera Abubakar. Kai yanzu ko babanku zai ma ko a babanka zai mutuwa cikin fami Ya ce a kira ka lahiya ce, dole sai ya ga alheranka kafin ya mutu. Ya za ka ji? Balle manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya yaba Abubakar ya ce ya kaza ya yi ƙarshe Annabi sallam ya riƙe hannun Abubakar ya ce da ana zuwa da aboki lahira Abubakar da na tahi da kai. Da kai ne liman ya riƙe hannun ka ce a liman ba da saura. Lokaci na tahiya ko? Kan mu rinƙa wuce awa guda cikin karatun. Mun yi minti nawa? Daidai. Hada minti 5. To sai mu saurara ina ji. Har zuwa gobe insha Allah. An ƙi shiga shirin ko? To zuwa gobe insha Allah ina kalla ai sai cikin shirin. A? Sabida ko a fasara in. Mu abin da muke ƙoƙari shine zamana ana fahimtar bayanai. Ko ba haka nan ba? Akwai wanda cikin azumi sai su yi izihi 30 tamsiri, amma ba tafsiri ba, tamsiri. Eh, tamsiri suke haba mala. Wanda ya jawo bakin bai gane ba, wanda ya fasara bai gane ba, kuma to balle bai saurare. Shi yasa zaka ga ana ƙoƙarin bayyana hukunce-hukunce ne da ɗaukar darussa a cikin surori ko ayoyi. Zaka ga wannan tafsiran mahi yawanci abin da suke ƙoƙari ne. To mahi yawanci wasu mu kuma tarjama ne ake kawai, masu ƙoƙari. Za a tarjama ma ne abin da aya ta ce kawai ayi gaba. Amma kaga yanzu insha Allah ina kalla ai mun ɗauki wasu 'yan darussa ko da ɗaya, biyu zuwa uku, ko ba haka nan ba? To yanzu da bayanin aka fassara sha aka tahi wataƙila baka gano ina aka je ba. A? To Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya datar da mu baki ɗaya. Kenan ina ji za mu saurarawa ni akwai masu tambaya ko kuma wani wuri da aka ji mun yi kuskure insha Allah sai a tunatar da mu. Babu tambaya ko? To, abinda muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya raba mu da kunya duniya da lahira. Allah muna roƙonka ka samu daga cikin bayinka wanda suke karatu kuma suke aiki da karatu. Ya Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a karatuttukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a iyalanmu. Ya Allah ka sa albarka a sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka samu daga cikin bayinka wanda za a intawa a cikin wannan wata. Ya Allah duk alkhairan da ke da kwai cikin wannan wata, ya Allah ka sa muna daga cikin wanda za su dacewa da su. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Dukkan muna da buƙatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka san buƙatocinmu, ya Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Akwai yan uwa da yawa da suke cewa suna buƙata da Allah ka san su, ka san buƙatocinsu, ya Allah ka biya musu. Ya Allah kai ne mai arzikin da kace mu roƙe ka, kuma ba mai arzikin da ya kai mu roƙe shi sai kai. Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف والمغفرة. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.